أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور كتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وترى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بدعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ci gaba da karatunmu da muke yi na falalar Ramadan, muna nan cikin littafin Sheikh Abdul Wadud a cikin tafsirin Sa'ul Albab. Allah subhanahu ta'ala ƙasa inda Allah subhanahu ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutuba alaykumus siyamu kama kutuba allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda ku imani, an wajabta muku azumi, amma kafin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam an wajabta azumi akan al'ummai da yawa da annabawa. Kama kutuba allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ubangiji ma'ana ya wajabta azumi akan wasu al'umma kamar al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dan koyo ba saboda mu ji tsoron Allah. Shi azumi zai ƙara bawa ne tsoron Allah, saboda mutum zai zauna tun safe har dare bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba. To wannan abin daga Allah ne. Amma haka ne mutum ya zauna ba azumi ba, zai ji ya damu, sannan kuma zai samu haƙuri ba kamar in yana azumi. To shine ya zama shi ma azumi yana da ma'auni ne. Idan sallah ta yi, azumin Ramadan ya wuce, duk wanda ya tuba daga wani sabo da ƙarami da babba, aka shiga da Ramadan aka fita, bayan sallah bai koma wannan sabon ba, to azumin sa ya karbu. Wanda kuma ana gama Ramadan ya koma sabon Allah da wasu abubuwa, to nan ne ake gane mizanin cewa azumin sa bai karbu ba, baya cikin daga mutane waɗanda aka yanta. Saboda haka Allah ya kiyaye mu, ya sanya daga cikin bayan sa ya yarda duk albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yanta mu a wannan, Allah ya yanta mu a watan Ramadan, sannan falal da yake ba bayan sa ya ba mu albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma cewa aka rajar Darul Qudini an Ibn Abbas an Ibn Mas'udin an Ansari an Nabi sallallahu alaihi wasallam asbaha sa'iman tamama 30 min Ramadan faja'a arabiyani fashahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahlahu bil amsi fa amarahum fa abduru. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato an wayi gari za a cika azumi 30. To da aka wayi gari a cikin azumi 30 a ranan washe gari sallah kenan, sai ga wasu Larabawa guda biyu sun zo, suka zo wajen gaba sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka musulunta, suka shaida cewa Allah shi kaɗai ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ɗan aike daga Allah. Suka musulunta. Da suka musulunta sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jiya, sannan kuma yau kuma sun ga manzo Allah jiya, yau kuma suka musulunta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su cewa su ci gaba da azumi. Da suka ci gaba da azumi, sannan kuma da aka yi sallah, sannan kuma kowa shawara ce kuma su sha ruwa. Ma'ana su kwatanta azumin ƙarshe suka riska, kuma shi ma sun riske shi ne, ma'ana mutane ɗauka an yi sa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su su yi niyya su yi azumi, kuma suka yi niyya su yi azumi, washe kuma aka sha ruwa da su. Sannan kuma su ma ladan da Allah ya ba su ma su zai ba su, ba don kuma saboda sun riski wannan azumin kuma sun samu daga Annabi. Wa akhrajal bazzaru Ana Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yassiru wa la tu'asiru waskunu wa la tunafiru. Anas ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu umarni cewa mu dinga sauƙaƙawa. Ana so mutum ya dinga sauƙaƙawa, kai da ya dinga ƙuntatawa. Sauƙaƙawa tsakaninka da iyalanka, matanka, ka dinga sauƙaƙa musu, ka dinga ƙuntata musu. Tsakaninka da ƴaƴanka, ka dinga sauƙaƙa, ka ƙuntata musu. Tsakaninka da yaranka wanda kuke shago ɗaya da su kuma wajen aiki, ma'ana duk wani shugaban ne in dai akwai wani wanda ke a ƙasanka, to saboda haka ana baka umarni ka dinga sauƙaƙa, ka ƙuntata mutane, domin Allah shi ma ta ce yuridullahu bikum, Allah ya nufa mu da sauƙi a cikin lamarin azumi. Saboda haka kuma idan ya zama kai ma ana so kai ma wanda yake saman kai ma da kake sauƙa, shi ma da ka sauƙa maka. Sannan ko abin da shafi sha'anin zama da mutane, ku dinga zaunar da mutane inda ku misala cikin rahama, kada ku dinga kore su. Ma'ana kada ku dinga kore mutane. Idan mutum ya zo ce zai mu'amala kai, idan mutum kai mu'amala shi, idan ko misali mutum yake to kana ƙyale shi, amma kada kore mutane. To an ba da wannan umarni saboda halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi mutum ne mai tausa ma al'umma, saboda haka shi yasa Annabi ce a tausasa. Wa karajaban Sa'adin wa Ahmad wa Abu Ya'la wa Dabarani wa bani Mardawihin an Urwata at-Tamimi qala salan nasu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hala alaina rajulun fi kaza, fa qala ayyuhan nas inna dinillahi yusran, inna dinillahi yusran, fa qala ayyuhan nas inna dinillahi yusran yaqulaha. Shine yake cewa Urwata Tamimi yake cewa mutane sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tambaye shi, shin ya Rasulullahi akwai wata wahala mana a cikin addinin nan, mana akwai wani abu haka wanda aka sanya mana wanda zai zama na wahala? Kamar suna tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa addini sani akwai wani abu da Allah ya ɗora mutane na wahala wanda zai wahala su wanda ba su iya ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku mutane ku sani addinin Allah mai sauƙi ne, ya ku mutane ku sani addinin Allah mai sauƙi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu uku. So san cewa addinin Allah ba wani wahala cikin sa, domin shi la ikraha fi din. Saboda haka addinin Allah shi sauƙi ne a ciki, babu wata wahala. Wa akraj Darul Qudni an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man kana alaihi sawm min Ramadan falyasridhu wa la yufarriqu. Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zama akwai ma'ana bashi na ramuwar Ramadan, to lallai ya yi shi a jere, kada ya yanka shi. Idan guda biyu ka sha, kawai ka rama biyun da yau da gobe, kakka ce wai kai ɗaya sai bayan sati. Ma'ana saboda abin da sa aka faɗa ka ba a so wasa ya shigo, kada ka yi ɗayan ka ɗan sha wahala ko wani abu ka ce kuma bari dai zan ta rama har kuma wani ma Ramadan ɗin ya zo. Irin waɗannan, irin wannan sauƙin ne, wani ya fara wani ma bai fara. To sannan kuma idan ya zama ka yi shi ma ka ma huta, idan guda biyar ne a jere ko huɗu ko bakwai, to ka yi shi a jiran ka ma huta, ba sai ka wahala da kanka ba. To amma baki yanzu mutum ya yi sai wajen hutun kuma, tunda hutun jaki da kare bai dace a ce ko mutum ya saurara ba. To shine kice yayi shi kada ya yanka shi. Za mu tsaya a nan sai a darasi daga za mu ci da inda muka tsaya. Mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu iko muka zauna a wannan waje don faɗi fallan Ramadan. Allah ka samu daga cikin bayanka wanda za su samu arzikin da zaka saukar da ma'ana falala da zaka zuba a watan Ramadan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda da mu, ka samu daga cikin bayanka da du. Allah ka sa haske yadda ka a gaban mu, Allah ka sa haske yadda ka a bayan mu, Allah ka sa haske yadda ka a daman mu, Allah ka sa haske yadda ka a hagun mu, Allah ka sa haske yadda ka a saman mu, Allah ka sa haske yadda ka a ƙasan mu, Allah ka sa haske yadda ka ya mamaye ba a ganin sai da yadda ka. Allah ka samu daga cikin bayanka wanda za su yi miliyoyin istighfar da salati da halala da kuma yawan saukokin alƙur'ani a cikin wannan watan albarkacin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin watan Ramadan. Allah ka yi namu alhamdulillah, alhamdulillah.